بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وأصحابه ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mai kowa mai komi, wanda cikin baiwarsa da amincewarsa ya sake nuna mana wannan lokaci da muka saba zama domin tunatar da kawunan mu cikin wannan littafi na Athamarud Dani fi Taqribil Ma'ani, sharhi na littafin Risala ta Abu Muhammad ibn Abi Zaid al-Qayrawani. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana muwafaqa. Muna nan a cikin babin zakkar dabbobi, kuma mun cike ne a shafi na 406. Za mu tashi a cikin matani kan batun zakkar tumaki. Mun gama magana kan zakkar raƙuma, an yi na shanu, yanzu za mu tashi kan tumaki. Sai malam ya ce wala zakata fil ghanami hatta tablugha 40 shatan. Babu zakka ga mai kiwon dabbobi, mai kiwon awaki da tumaki, hatta tablugha 40 shatan, har sai sun kai tumaki 40. Daga sadda tumakanka suka kai 40, to daga sannan za ka fara fidda zakka. Amma 39 baka kai zakka ba zuwa ƙasa. Malam ya ce fa'iza balagatha, idan har dabbobin mutum suka kai 40, fa fiha shatun, mutum zai ba da tinkiya guda ɗaya. Zai ba da tinkiya guda ɗaya. Ita wannan tunkiyar zai ba da jaza'atun aw saniyatun. Wace tinkiya ce jaza'a? Ita ce tinkiyar da ta shekara ɗaya ta shiga cikin shekara na biyu. Aw saniyatun, ko kuma saniya wacce ta cika shekara ta biyu. Ila 20. Haka mutum zai ci gaba da ba da wannan jaza'a ɗin da saniya idan sun kai 40, ila 20 wa mi'atin, har dabbobinsa tumakansa su kai 120. Har su kai nawa? Su kai 120. Malam ya ce fa'iza balagar ihda wa ishirina wa mi'a, idan ɗaya ya ƙaru a kan 120, idan har ɗaya ya ƙaru a kan 120, to zakka za ta canza. Fa fiha shatani, mutum zai ba da tumaki guda biyu. Haka zai ci gaba da tumakai guda biyu ila mi'atai shatin, har sai sun kai dabbobi tumaki guda 200. Fa idza zadat wahida, idan ɗaya ya ƙaru akan 200, fa fiha thalathu shiyahin, zai ba da tumakai guda uku. Ila thalathi mi'atin, har sai sun kai 300. Fa ma zada, abin da ya ƙaru akan 300, in ɗaya ta ƙaru, to fa fi kulli mi'atin shatun. Daga nan duk sanda tumakanka suka kai 100, za ka ba da tinkiya ɗaya. Duk 100 tinkiya ɗaya. Amma nisabi na farawa daga nawa? Daga 40. Za ka yi ta ba da ɗaya har sai ta kai 120. Ɗaya na ƙaruwa za ka ba da biyu, sai sun cika 200. Daga 200 in ɗaya ta ƙaru za ka koma ba da guda uku, har su cika 300. Daga 300 ɗaya ta ƙaru za ka ci gaba da ba da huɗu. To daga nan duk inda aka samu cikon 100, duk guda 100 ɗaya za ka ba da.
Mun fahimta? Wannan kaji ka'idar zakkar dabbobi. Sai malam ya ce wala zakata fil auqasi, babu zakka cikin al auqasu, tazarar da ke tsakanin faralin farko da farali na biyu, shi ake ce ma alwaqasu, rara. Wa hiya ma bainal faridatayn, shine abin da ke tsakanin farali guda biyu, min kullil an'ami, na dukkanin dabbobin da aka yi magana a kansu tun daga kan raƙuma. Wa yujma'u ad-da'anu wal ma'azu fi zakati, ana haɗa tumakai da awakai ko tinkiya da akuya a wajen zakka, ana haɗa su. Wal jawamisu wal baqaru, ana haɗa aljawamis da albaqar wajen zakka. Ita aljawamis, aljamis wato saniya wacce take ja, mai gajeren ƙaho, masu yin nama sosai fiye da fararen shanu da aka saba da su, bokolo, to su ake ce ma jawamis. Don an tashi zakka, da fararen shanu da bokolo duk za a haɗa su a wuri ɗaya. Wal bukhtu wal irab, haka nan al bukhtu da al irab a cikin raƙuma su ma ana haɗa su. Mecece al bukhtu? Ita ce raƙumar da Khurasan suke amfani da ita. Ita kuma raƙumar Khurasan tozanta biyu, irin masu tozo biyu ɗin nan. Ka san raƙumi tozo ɗaya gare ko? To na Khurasan gajejjera ne kuma tozon su biyu, da su ake ce ma al-bukhtu. Al-irab kuma shine raƙumin Larabawa da suka saba da shi mai tozo ɗaya. To da raƙumi mai tozo biyu da mai tozo ɗaya duk ana haɗa su a wajen zakka. Sai malam ya ce wa kullu khalidaini fa innahuma yataraddani bainahuma bisawiya. Duk waɗanda suka haɗa wato kiwon su wuri ɗaya, da tumaki na da tumakinka sai muka haɗa muna kiwo. To dukkan masu tarayya cikin kiwon dabbobi ɗaya, to fa innahuma yataraddani bainahuma bisawiya, za su raba kasansu na zakka daidai wa daidai. Mun fahimta? Percentage ɗin kowa daidai wa daidai haka za su raba. Eh? Na? Ba ku gane ba? Ku da mu za ku gane. Wala zakata ala man lam tablugh hissatuhu adadu zakka. Babu zakka akan wanda kason shi bai kai adadin zakka ba. Shi babu zakka akan shi. Cikin suwa alidaini mutasharikina fi ra'ayin an'ami, masu tarayya cikin kiwon dabbobi, da naka da nawa mu haɗa mu ta kiwo. In zakka ya zo za mu haɗa mu fitar da zakka, kowa za a cikin zakka kowa gwargwadon kason shi, percentage ɗin dabbobin shi, percentage ɗin zakkar shi. Amma wanda ko da mun haɗa ɗin sai ni nawa dabbobin ba su kai zakka ba, to ba zakka a kaina, kai kaɗai za ka yi zakka. Yanzu kun gane? Da saura ba ku gane ba tukuna, mu koma sharhi. Malam ya ce a cikin sharhi mu duba wala zakata fil ghanami ko? Babu zakka a cikin alghanam, su ne dabbobi, abin nan tumaki. Dan ka ce dabbobi ya haɗa hadda raƙuman da shanu. Amma in ka ce tumaki to yanzu an ware. Malam ya ce a wurin. Ok, ashe yana can ƙasa ne ko? Wala zakata fil ghanami hatta tablugha 40 shatan. Babu zakka a cikin tumaki har sai sun kai tunkiya 40. Fa idza balagatha, idan har suka kai tumaki 40, ai 40 shatan, har tumaki 40, fal wajibu fiha hina idin shatun jaza'a. Zaka ba da a wannan lokaci, zaka ba da tunkiya guda ɗaya jaza'a a Aw saniya, ko kuma ka ba da saniya, walau ma'aza, jaza'a ɗin nan ko saniya ko da akuya ce. Washatu, ma'ana kana kiwon fararen tumaki, don ka tashi ba da zakka kana iya ba da akuya. Washatu tutlaqu ala dhakari wal unsa. Kar ka ji ana shatu shatu, tinkiya tinkiya, ka ɗauka mace kaɗai ake magana. Malam ya ce ana magana, in ka ji an ce ashatu, ana magana ne akan namijinta da mace duk ɗaya ne. A wajen zakka, wajen ƙirga, wajen me za a ba da, ba a cewa dole sai mace ko dole sai rago ko dole sai akuya ko sai bunsuru. Duk wacce ka samu ka ba da, in dai jaza'a ce ko saniya yayi. Fa qawluhu jaza'a, ya ce ana magana akan azzakar wal unsa, mace da namiji, wa da'an wal ma'ab, da kuma wato tinkiya da akuya. Fa qawluhu jaza'atun, da malam ya ce za a ba da jaza'a, ai sinnu hasinnul jaza'ati, wacce shekarunta shekarun jaza'a ne, aw saniya ko shekarun saniya. La khususal unsa, ba yana nufin mace kaɗai ba, a'a, wanda shekarunta daidai da waɗannan. Qala hu Ibnu Umar, Ibnu Umar ya faɗa. Wa qad taqaddama bayanuhuma fi zakati nisabil ibli. Bayanin me ake ce ma jaza'a, me ake ce ma saniya, ya riga ya gabata a wajen zakkar raƙuma. Ko kenan muna son magana mece ce jaza'a, sai mu koma ina inda ya mana bayanin zakkar raƙuma. To amma me ake nufi da jaza'a? Ai mun yi shi a baya. Jaza'a ita ce tinkiyar da ta cika shekara ɗaya cif ta shiga na biyu. Saniya ta cika shekara ɗaya amma ta shiga shekara na biyun da nisa, ta kusa fita shekara ta biyu. Ma'ana saniya ta girmi jaza'a. Mun fahimta? Kamar wannan ya cika shekara 1 da wata 1, wannan kuma shekarar ta 1 da wata 8. Kaga akwai bambanci. Wannan ita ce saniya, mai shekara 1 da ɗan watanni shine jaza'a. Mace ko namiji duk ɗaya. Mun fahimci wannan? Malam ya ce wa yastamirru akhdhu shat, wannan karɓar tinkiya guda ɗaya zai ci gaba da gudana ila 20 wa mi'a, har sai ya kai 120. Wal waqasu 80, rarar da ke tsakanin na farkon da na biyun, waƙasu ɗin guda nawa ne? 80. Ma'ana daga 40 za ka rinƙa ba da tinkiya ɗaya sai sun kai 120 kafin sa a canza sabon farali. To wannan rarar za ka yi ta ba da ɗaya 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 har sai 80 sun ƙaru. Sannan da ɗaya ta ƙaru, to sai abin ya canza. Thumma ashara ila al-faridati thaniya, sai ya nuni zuwa ga farali na biyu. Dama ita wato wajabcinta faralinta guda huɗu ne. To yayi na farko, to ga na biyu. Wa gayatuha, kaiwa matukan na biyu ɗin nan shine wa matu zakka bihi, da abin da zaka bayar da zakka a na biyun nan, sai ya nuni zuwa gare shi bi qaulihi, da yake cewa fa idza balagat, idan har tumakanka suka kai, ai kamalatil ganam indal muzakki, dabbobin suka kai a wajen mai zakka 21 shatan wa mi'a, har suka kai tumaki 121. Kaga ɗaya ya ƙaru ko? To yanzu sai faralin ya canza. Wal wajibu fiha hina idin shatani, wajibin da ya wajaba a kanka yanzu sai ka ba da tumaki guda biyu. Za ka ba da guda biyu. Wa yastamiru zalika, haka za ka ci gaba da tumakai guda biyu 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 suna ƙaruwa ila mi'atai shat, har sai sun kai 200. Ran da suka kai tumakai 200, to sannan ne zai canza. Falwaqasu huna 79. Kaga tazara ko rarar da ke tsakanin na farkon da na biyun 79, ƙarin 79. To daga 121 zuwa 200, kaga 79 ke tsakani. Ɗaya na ƙaruwa sai ka ba da guda biyu. Da sun kai 200, shikenan za ka ba da guda biyu. Fa idza zadat wahida, Idan ɗaya ta ثم أشار إلى الفريضة الثالثة, sai nuni zuwa ga farali na uku, wa gayatiha wa ma tuzakki bihi, ko ma tuzakka bihi. Fa qala, sai yake cewa fa idza zadat alal mi'atayn wahidatan, idan ɗaya ta ƙaru akan 200, fa aksar, zuwa sama, fal wajib fiha thalathu shiyahin, zaka ba da tumakai guda uku, ila 300, ila 300, har zuwa ga tumakanka su kai 300. To daga nan in sun kai 300 sai farali ya sake canzawa, shine na ƙarshe, na huɗu. Thumma ashara ila al-faridati rabi'a, sai ya faɗi farali na huɗu, bi qaulihi fa in zada, idan ya ƙaru, adadul ganami, adadin dabbobin mutum, ala 300 min al-mi'ina, ya ƙaru akan 300, aka samu ƙarin wata 100, fal wajibu fi kulli mi'atin shatun, duk sanda suka cika kowane 100 za ka ba da tunkiya ɗaya, duk 100 tunkiya ɗaya. To abin da ke tsakanin wancan ɗarin da wannan ɗarin fa waƙasu kenan, babu zakka a kan shi. Amma duk da suka cika 100 za a ba da zakka guda ɗaya, duk ɗari ɗaya. Qala fil jallab fama zada ba'da zalika, ya'ani ba'da 300, abin da ya ƙaru ba'da 300, bayan 300, fa fi kulli mi'atin shatun, a kowace ɗaya a ba da tinkiya. Wa fi 399 thalathu shiyahin, amma a 399 za a ba da tinkiya uku ne. Kaga 99 ɗin ba su da zakka. Wa fil 400, a 400, arba'u shiyahin, ya koma tinkiya huɗu. Wa fil 500, a 500, khamsu shiyahin, za ka ba da tinkiya biyar. Haka abin zai ci gaba da tafiya. Thumma al-ibrata fi ma ba'da dhalika min al-mi'ati kadhalika, sannan haka za ka ci gaba da lura bayan wannan, duk sanda tumakanka suka kai 100 ka ƙara ɗaya, da sun kai 100 ka ƙara fidda zakka ɗaya. Radda suka cika 1000, tumaki nawa kenan za ka ba da? 10. Amma ka ga wani ya kasa 990 nashi, 10 kaɗai zai cire ya ba bayan Allah. Ba wannan irin adalci na musulunci. Allah kai mana muwafaka. Yace ai fi kulli mi'atin shatun, a kowane 100 ka ba da tinkiya ɗaya. Thumma shara'a yubayyinu hukuma ma bainal faridatayn, sai malam ya fara magana akan abin da ke tsakanin farali guda biyu. Mun fahimta? An ce raƙumanka daga biyar za ka ba da shatun, in sun kai 10 shatani. To daga biyar ɗin kafin su kai 10, wannan abin da ke tsakanin, daga 10 kafin su kai 15. Haka shanu daga 30, mun fahimta, zuwa 40, abin da ke tsakani. Haka tumaki daga 300 kafin su kai 400, 999 ɗin nan me hukuncin su? Su ake ce ma al'auqas, waɗanda ba su da zakka. An baro na farko ba a je na biyu ba. Mun fahimta? To ya hukuncin wannan al'auqas ɗin waɗanda ke tsakanin farali guda biyu? Ƙala, sai malam yake cewa wala zakata fil auqas, babu zakka cikin dukkan rara da ke tsakanin farali na ɗaya da farali na biyu, ko tsakanin farali na uku da na huɗu, ko na biyar da na shida. Ai jam'u waqsu, shi al-auqas ɗin nan jam'i ne na waqsu, bi taskinil qaf, za ka yi sukun makafin ɗin ka ce waqsu, inda jamhur, a wajen jamhur, alama qala Sindi, kamar yadda Imamu Sindi ya faɗa. Amma wa qala al-Aqfahsi, shi kuma Imamu al-Aqfahsi akan wannan kalma sai ce a'a, waqasun da fataha, bi fatahil qaf. Wa man rawahu bisukun wa huwa khata'un, ya ce wanda ya ruwaito shi da sukun ya ce waqsu, kuskure ne. Sai dai ya rudduhu ma fil misbah, abin da ke cikin dictionary na al-Misbah ya maida mishi wannan martani.
Haifu qala alwaqsu bi fatataini wa qad tuskanu alqaf, inda mai almisbah yake cewa ana faɗin kalmar da fatahataini guda biyu, wawan bil fataha, kafin bil fataha, shine waqasu. Sannan wa qad tuskanu alqafu, kuma yana yiwa a yi sukun ɗin kafin ɗin. To kaga mai dictionary ya maida ma Aqfahsi wancan zance na shi. Ana iya yin fataha dai, ana iya yin sukun. To wannan shine ya ɗan yi mana bayani akan kalmar waqasu, tunda ba ko ina ake amfani da ita ba. To tana buƙata a yi maka sharhin ta kaɗan gane ta. To abin da ake nufi da alwaqasu shine ma bainal faridataini ko? Sai malam ya ce wa huwa lugatan, shi alwaqasu a cikin luga min waqasa waqasal unuq, wuya yayi gajere, alladhi huwa alqasaru, yana nufin gajartan abin da bai kai ba, tsawon shi bai kai ba. Mun fahimta? Bi qusurihi anin nisab, saboda wannan waƙas ɗin ya gajarce, yayi ƙasa da nisabi. Amma da ya kai nisabi sai ka ji faradi ya faru, an canza, an ce za a ba da kaza. To abin da bai kai haka ba fa ya zama gajere, bai kai nisabi ba, don haka shi yasa ake ce mishi alwaqasu. Wasdilahan, a yaren malaman fiqh suka ce maka alwaqasu me suke nufi? Huwa ma bainal faridataini, shine abin da ke tsakanin farali biyu guda biyu, min kullin al'ami, na dukkanin dabbobin da aka yi magana tun daga raƙuma da shanu da tumaki. Malam ya ce kana al'ansabu an yaqula wa hiya, maimakon ya ce wa huwa, sai mai sharhin ya ce da cewa yayi wa hiya, tunda me ya zama jam'i ko, sabila haka sai ya ce wa hiya, ai wa hiya ai al-awqasu. Don me? Dan jam'u taksir. Sai malam ya ce wa ajaba tata'i, amma Imamu tata'i amsa wancan ƙalubale, ce a'a, ku bar shi dai, abin da ya faɗa daidai ne. Imamu hasiluhu anna hadha tafsirun lil mufrad, ya faɗi wa huwa ne akan tafsirin alwaqasu, shi alwaqasu namiji ne, dan haka mufrad ya faɗi shi, dan haka ka a tuhume shi. La lil jam'i, ba a jam'i ba. To wannan dai fa'ida ce. Mu koma kan madarar karatu. Malam ya ce wa yajma'u da'an, wa yujma'u da'an, ana haɗa tumaki bil hamza, ita kalmar adda'an da hamza, wa adamihi, ana iya cire hamza a ce dan. Wahidu da'in, shi adda'anu wahiduhu da'in. Adda'an jam'i ne, kalma ce da ta ƙunshi dukkan tumakai, amma guda ɗaya fa ana ce mata da'in, tinkiya. Wa yuqalu aidan fil jam'i da'in, a wajen jam'i ana iya ce ma kalmar da'in bi fatahi dot wa kasriha, ko a ce da'in ko a ce da'in, tumakai. Wal unsa, macen tinkiya kuma ana ce mata da'inatun, wa jam'uha dawa'in. Mun fahimta? To amma a Larabci kalmar namijin ta amshe na macen. A Hausa kalmar macen ta amshe namijin. Ko kalmar macen ta amshe namijin, tumakai, tunkiya, tumakina. Ko kaga jam'i, tumakai jam'i ne na tunkiya. To namijin fa me sunan shi a Hausa? Sai dai ka ce rago ko raguna. A'a, ai in ka ce tumakai a Hausa, kaga da rago da tinkiya da akuya ko da bunsuru duk suna iya shiga ƙarƙashin tumakai na. Ko can sai a ce awaki su ne akuya. Haka ne, tumaki da awaki. To amma a wajen tumakan da tinkiya aka yi mata jam'i, sai aka aje kalmar macen sai ya janye na namijin. Ko to haka wajen awakan ma, Daga akuya aka ɗauke aka ce awaki. Shi namijin bai da akuya, sai dai a ce bunsuru. To su a Larabci su abba'an ɗin shi ne na namijin, sai ya amshi sunan jinsin gaba ɗaya. Mun fahimta? Sai malam ya ci gaba da cewa wahiya za ta suf. In baka san me ake ce ma abdu'anu ba, ita ce dabbar da take da sufi. Sufi shine farin gashi mai laushi. Farin gashi wanda daga ƙasa-ƙasan shi za ka samu kamar auduga-auduga, yana da laushi. To tinkiyar da ke da wannan ita ce ake ce ma abdu'an. Mun fahimta? Wal ma'as, ita kuma akuya fa, wa hiya zatu sha'r, ita gashi gare ta, ba ta da sufi. Ita za ga gashin ta ja ne kuma dogaye ne, suna da ƙarfi, ba su da wannan laushin da na tinkiya yake da shi. Fi zakati, malam ya ce duka ana haɗa abdu'an wal ma'as, da tumakai da awakai, fi zakati ana haɗa su wajen zakka ijma'an. Ijma'in malamai sun ittifaqin haka, alama na kalahu ba'dhum, akan abin da wasu sashin malamai suka ruwaito, ai wa ma nuqila an Ibn Lubaba, abin da aka karbo daga Ibn Lubaba kuma, min annaha la tujma'u fa shadhun. Shi Ibn Lubaba sai ya ce a'a, akuya daban, tumakai daban, a ware su. Wannan magana tashi shazi ce, dan ijma'in malamai ya haɗu ana iya haɗa su. Lam yaqul bihi ghayruhu, ba a samu wani malami da ya faɗi wannan ba sai shi kadai. Zaka sai mu bar mishi kayan shi ko? Kaza qalahu fi tahqiq li'anna ismul jinsi jama'ahuma, domin sunan jinsi ya haɗe su gaba ɗaya, fi qaulihi alaihi salatu wassalam, cikin faɗin manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi da ya ce fa fi kulli arba'ina min al-ghanami shatun. Kaga kalmar al-ghanam ta dunkule su gaba ɗaya, dan ba a samu wani hadisi da ya bambance su ba. To kenan ana iya haɗe su kamar yadda kalmar ma manzon Allah ya haɗa su. Fa fi kulli arba'in, a cikin dukkanin 40, min al-ghanami, na dabbobi, na tumakai, shatun, za a ba da shi akuya ɗaya. Wa kadhalika tujma'u fi zakati, haka nan ana iya haɗawa a cikin zakka aljawamisu, shanu bokolo, jajaye masu ƙiba sosai, masu madara, sun hantsa su tana cika, sannan suna da mai sosai, sannan suna da gajejjeren ƙaho. Su ake cewa bokolo, su ne aljawamis. Wal baqar, da kuma normal saniya da muka sani fara. Ittifaqan li'anna ismul jinsi jama'ahuma, domin sunan jinsi ya haɗa su, dukkanin sunan su shanu. Fi qaulihi alayhi salatu wassalam, cikin faɗin manzon Allah da ya ce fa fi kulli 30 min al-baqari tabi'un, cikin dukkan shanu 30 za a ba da tabi'un, za a ba da tabi'un guda ɗaya. To kaga nan bai bambance bokwalo da wanda ba shi ba. Wa kadhalika tujma'u fi zakati ittifaqan al-bukht, ittifaqin malamai ya haɗu akan ana haɗawa a wajen raƙuma, ana haɗa al-bukhtu wa huwa ibn Khurasan. Shi al-bukhtu shine wato raƙumin Khurasan, dakhmatun, tana da jiki sosai, ma'ilatun ila qasari, amma tana da gajarta, bata kai tsawon sauran raƙuma ba. Laha sanamani, tana da tozo guda biyu, ita ake ce ma al-bukhtu. Wal irabu, haka nan kuma da kuma al-irabu. To ita al-irabu mecece? Sai malam ya ce wa hiya ibnul arab, shine raƙumin Larabawa al-ma'huda, wanda aka saba da ganin shi. Idh lafzul iblu sadiqun alaihima, domin lafazin al-iblu ya gaskatu a kansu, fi qaulihi alaihi salatu wassalam, a faɗin manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi da yake cewa fi kulli khamsin min al-ibli shat, cikin kowane wato dabbobi guda biyar, raƙuma guda biyar, za a ba da shatin ɗaya. Kaga duk wani nau'in raƙumi, da mai tozo biyu da mai uku, da gajere da dogo, in dai sunan shi raƙumi, duk za a haɗa su a yi zakkarsu. Mun fahimta? Sai wannan kalma. Sai ku natsu sosai ku fahimci wannan sentence ɗin. Dan a matanin ma an yi ta taɓur zaɓar tana a sharhin ko?
Malam ya ce wa kullu khalidaini fa innahuma yataraddani bainahuma bisawiya. Dukkan alkhalidaini ay alsharikaini, waɗanda suka yi tarayya, suka haɗa dukiyarsu ta dabbobi wuri ɗaya. To idan aka samu mutum biyu sun haɗa dukiyarsu, fa innahuma yataraddani bainahuma bisawiya, idan sun tashi za su ba da zakka, to za a sauko musu da zakkarsu ne a tsakaninsu a raba musu daidai. Ala adadin mashiyati, a gwargwadon yawan dabbobin. Wallazi tujibuhu al-khulta al-mujtami'u fiha ash-shurut al-atiya. Abin da ke wajabta su haɗa dabbobinsu, in sun haɗa sannan a fitar da zakkarsu kamar an fitar da zakkar dabbobin mutum ɗaya. To wannan akwai waɗansu sharuɗɗa da ke wajabtar da haka. Mun fahimta? Sai in waɗannan sharuɗɗan sun cika sannan ne haɗakar ta inganta, sannan an tashi fidda zakkan a fidda shi according to percentage. Mun fahimta? Ga sharuɗɗan nan masu zuwa. An yakuna al-ma'khudhu min al-malikaini kal ma'khudhu min al-malik al-wahid. Sharaɗin shine ya zama abin da za a ɗauka na zakka a cikin dabbobin wanda mutum biyu suka mallaka, kamar abin da za a ɗauka ne a cikin dabbobin da mutum ɗaya ya mallaka. Fil ƙadari, wajen yawan gwargwadon, wasin da shekarun dabbobin, wasinfi da kuma nau'in da za a ɗauka ɗin, sai sun yi tarayya kamar na mutum ɗaya za a ɗauka. Mun fahimta? Ana biye da ni? To sai ko kun yi da gaske za ku gane wannan. Bari sake maimaitawa daidai wannan gaɓar tukuna kafin mu je, dan in na ƙara gaba ruɗewa za ku. Malam yake cewa fallazi tujibuhu al-khultatu al-mujtama'u fiha, abin da ya zama wajibi za a ɗauka na zakka a cikin alhulɗa, tarayyar da masu kiwon suka yi da suka haɗa dabbobinsu, malam ya ce fiha ashuruɗul atiya, akwai sharuɗa masu zuwa. Sai ce na sharaɗin farko, an yakuna al-ma'khudhu min al-malikaini kal ma'khudhu min al-malik al-wahid, ya zanto abin da za a ɗauka daga dabbobin masu tarayya kamar abin da za a ɗauka ne daga mutum ɗaya. Misali, mutum ne yana da dabbobi shi kaɗai sun kai 40 ko zai ba da tinkiya nawa? Idan suka kai 80 fa zai ba da nawa? So sai ya zamana mun haɗa dabbobin muna kiwo, kai kana da 40, ni ina da 40, wancan shi ma yana da 40, ba mutum uku ba, duk muna kiwata su. To tun da yanzu 120 ne, in an tashi fidda zakka za a fitar da zakka guda nawa za a fidda? Guda ɗaya. Amma inda kowa zai ja nashi fa, kowa 40 ɗin shi sai ya ba da ɗaya. To amma tun da mun yi tarayya mun haɗa kiwon, yanzu aka zo zakka abinda za a ɗauka daga waɗannan masu tarayya ya zanto kamar abinda za a ɗauka daga guda ɗaya, daga mai kaya ɗaya. Mun fahimta? To amma tarayya haka kawai ake yin ta, tana da sharuɗa. Ballantana in na ji zakka ta zo in rugo da gudu da shanu da tumaki na 40 in kawo malam Habu, in kawo wancan ma ana yi ta ma ba da ɗaya. Mun fahimta? Shi yasa malam ya ce akwai sharuɗai masu zuwa. Sharaɗin farko ya zama Tun wajen haɗakar sun cika ƙa'idar haɗaka ta yadda in za a ɗau zakka daga dabbobin nan nasu kamar za a ɗauka daga wajen mutum ɗaya. Shari'a ta yarda da wannan. Mun fahimta? Sai ce to me kamar yaya fil qadari, wajen gwargwadon abin da za a ɗauka ɗin. In mai tumakin wancan shi kaɗai 120 gare, za a ɗauki tinkiya ɗaya. Mu ma mu uku 120 gare mu, za a ɗauki tinkiya ɗaya. Shine fil qadari, yawan abin da za a ɗauka ya zama sun yi daidai. Wasinu, haka nan kuma ya zanto shekarun dabbar da za a ɗauka ɗin ɗaya. Wasinf, haka nan jinsi, nau'i na dabbar da za a ɗauka ta zakka ɗin. To sai sun yi tarayya, sun zama daidai wa daida. Mun fahimta? Sun zama daidai wa daida kamar a wajen mutum ɗaya za a ɗauka. Shi ma malam da ya fahimci abin zai muku ya ganewa, sai ya kawo misali. Sai ya ce misalul awwal, misalin na farko. To nan wanne ne na farkon? Wanne na farko yake nufi? Shine alƙadaru. Dan ya faɗi abu uku ne: alƙadaru, wasinnu, wasinfu. Mun fahimta? Shine ce misalul awwal, misalin na farko shine alƙadaru. Sai ya ce salafatun li kulli wahidin 40 shat. Mutum uku ne, amma kowane ɗaya daga cikinsu yana da tumaki nawa? 40. In ka haɗa su duka kaga 120 kenan. Fa innal wajiba alaihim, wajibin da ke kansu na zakka, shatun wahida, tinkiya ɗaya. Mun fahimta? Ala kulli wahidin sulusuha, kan kowane ɗaya zai ba da 1 over 3, zai ba da sulusi. Tinkiya ɗaya ta wajaba akan mu uku. Mun fahimta? To shikenan, a samu tinkiyar da za a ba da, cikin tawa za a ɗauka ko cikin taka ko cikin na wannan, ko a je kasuwa a siyo. Amma dai ƙimar tinkiyar 30,000 wacce za mu ba da zakka. To sai kowa ya ba da nawa? 10,000 10,000. Sai a samu tinkiya sai a ba da zakka. Eh, ana iya siyo ta wani wuri, ko kuma ni in ba da ko ku yi min ciko. In ba da tinkiyar amma ta 30,000, kai kawo 10, kai kawo 10, ni kuma na ba da nawa ɓangaren 10. Mun fahimta? To malam ya ce wannan shine misali na farko. Ala kulli wahidin, akan kowane ɗaya, sulusuha, zai ba da 1 over 3, sulusi na wannan dabbar da aka bayar guda ɗaya. Wa misalu sani, to misali na biyu fa, shi na biyu menene? Asinnu, shekarar dabbar ya zama iri ɗaya, sai sun yi tarayya, kamar za a ɗauka a wajen yadda za a ɗauka a wajen mai dabbobin shi kaɗai, haka masu tarayya za a ɗauka a wajensu, ya zama dabbar irin wannan shekarun gare ta. Shi ne bai ba da misali, sai ce isnani li kulli wahidin, mutum biyu ne suka haɗa kiwon dabbobi, kowane ɗayansu yana da sittatun wa salasuna, yana da minal ibil, raƙumi 36. Raƙumi nawa? 36. Kaga daga 35 zai canza yanzu 36. Abinda za su ba da a 36, za su ba da jaza'a ne na raƙuma. Jaza'a za a bayar kowane. Mun fahimta? A 36 ba jaza'a za su ba da ba. Idan suka haɗa, wannan na da 36, wannan na da 36, in aka haɗa sun zama nawa? 72. To sai sun kai 75 za ta canza. To amma tun da bata kai 75 ba, abinda za su ba da jaza'a shine malai ce fa innal wajiba alaihi ma jaza'atun, wajibin da ke kansu tunda in sun haɗa raƙuman sun zama 72, za su ba da jaza'a ala kulli wahidin nisfuha, kan kowane ɗayansu sai ba da rabinta. Mun fahimta? Jaza'a za su ba da raƙuma 'yan shekara 3. Don suka bayar da ita, to guda ɗaya za a ɗauka, maimakon kowanne ya je ya ba da bintu labuni. Mun fahimta? Sai aka ce to a'a, Yanzu kowannensu zai ba da jaza'a, su biyun su haɗa su ba da jaza'a. To kowa sai kawo rabi, sai a raba percentage ɗin daidai. Ni na 36, kai kana 36, in an haɗa 72, me wajibin 72? Jaza'a. To nawa jaza'a take? 200,000. To kawo 100,000, ni ma ga 100,000, sai a samu jaza'a sai a bayar. Wa misalu salis, misali na uku shine as-sinf, nau'i. Malam ya ce ithnani liwahidin, mutum ɗaya, wato ithnani mutane ne guda biyu suka haɗa kiwon, liwahidin 80 min ad-da'ani, ɗaya yana da tumaki 80, walil akhar 40 min al-ma'azi, shi kuma ɗayan yana da akuyoyi 40. Shi wancan tumaki gare shi 80, wannan akuya gare shi 40. To kaga sinf ana haɗa su duka su menene su? Sinfi ɗaya ne. To fa innal wajiba shatun, abin da ke kansu da mai 80 da mai 40 haka haɗa sun zama nawa? 120. Me zakar 120? Shatun ɗaya. Sai malai ce fa innal wajiba, abin da yake wajibi a kansu, shatun min ad-da'ani, su ba da tinkiya guda ɗaya. Ala sahibi 80 sulusaha, mai 80 zai ba da tutat sulusaini sulusaha ko, wa alal akhir as-sulus, shi kuma mai 40 sai ya ba da 1 over 3. Mun fahimta? So kaga lissafin ya fito. To shi yasa malam ya ce duka idan mutanen suka haɗa, to ya zama idan sun tashi za su bayar da zakka, abin da za a karɓa a gare su kamar abin da za a karɓa a wajen mutum ɗaya, wajen gwargwadon da shekarun dabbar da nau'in dabbobin da za a yi mazakka ya zama iri ɗaya ne, kamar na mutum ɗaya. Mun fahimta? Sai malam ya ce wa fa'idar khutba. To me fa'idar haɗa kiwon? Malam ya ce wa fa'idatul khulqatu, fa'idar haɗa kiwon shine at-takhfif, samun sauƙi. Samun sauƙi. In kowa ya koma yana kiwon shi 40 40 40, uku za su bayar. In suka haɗa fa, ɗaya za su bayar. Amma fa ba saboda zakka suka haɗa ba. A'a, akwai wasu dalilai da ke sa a haɗa don a samu sauƙi. To amma dai in an haɗa din akan samu sauƙi wajen zakka, shine at-takhfif. Kama idza kana li kullin 40, kamar ya kasance kowane mutum ɗaya na da guda 40 min al-ganami, fa inna ala kulli wahidin halatul infiradi, inda kowa zai keɓe shi kaɗai, shatun, sai ya ba da tinkiya ɗaya. Wa alaihi ma ma'al halatul ijtima'i shatun, haka kuma in sun haɗa tumakan 40 40, su uku suka haɗa, shatun guda ɗaya dai za su ba da, shatun wahida, tinkiya ɗaya za su ba da. Kaga wannan ya bayar da fa'idar ne, fa'idar at-takhfif. To in tafiya ta cigaba da tafiya, akwai kuma inda zai ba da fa'idan at-tasqif, shine cewa qad tufidu at-tasqif. Wani lokacin kuma in kun yi haɗaka, to za ku ji a jikinku wajen zakka. Kama idza, to ya misali shi yake ce, kama idza kana li kullin 120, kamar idan kowane ɗaya daga cikinsu yana da 120 min alganami, na dabbobi, fa in kana ala kulli wahidin minhuma halatul infiradi shatun. Kaga in kowanne shi kaɗai na da 120, in suka kaɗaita ba su haɗa kiwon ba, me za su bayar? Shatun guda ɗaya. To sai suka haɗa, ni na da 120, kai kana 120, sai muka haɗa muna kiwo. Wa inda al-ijtima'i, idan ko suka haɗa, alaihi ma thalathu shiyahin, sai an ba da guda nawa? Guda uku. Domin duk 100 to kuma ga 20 20 sun ƙaru 40, to don haka an shiga tinkiya ta uku. Saboda haka in mun rabu kowa zai ba da ɗaiɗai, in mun haɗu za mu ba da uku. To kun ga can an samu sauƙi, nan kuma fa an samu ƙari.
Wa qad la yufiduhuma, akwai sadda kuma in kun haɗan babu, bai rage ku da komi ba, bai ƙare ku da komi ba, bai canza komi na tsarin zakkan ba. Kama idza kana li kulli wahidin mi'a min al-ganam, kamar a ce kowane ɗayan ku na da tumaki 100, ko biyu, ni ina da 100, kai kana da 100, mun haɗa muna kiwo. Fa inna ala kulli wahidin halatul infiradi wahida. In duk mun rabu, kai ɗarinka kana kiwo daban, ni ina yin kiwo daban, kowa zai ba da mene? Tinkiya ɗaya. Haka in mun haɗa su, me za mu bayar? Tinkiya ɗaya ɗaya. So ba wani tahfif, ba kuma tasqil. Mun fahimta? Wa kaza halatul ijtima'i, haka kuma abin yake idan mun haɗa. Mun fahimta? Allah ya ba da ladan saurare. Amin. Wa yushtaradu, dan yi haƙuri, wa yushtaradu fi kaunil malikaini kal malikil wahid shurudun. Yanzu a shiga sharuɗan haɗakar. Ana haɗa, wato akwai sharuɗa wajen mu haɗa kiwo wuri guda, an ya kuna li kulli wahidin nisabun. Sharaɗin farko, sai kowa daga cikinku dabbobin shi sun kai nisabi, fa aksar, zuwa sama. Sannan na biyu, hala haulahu, shekarar zakkaka ta yi, sai shekarar zakkar ta yi, amma ko da sun kai nisabi, ni nawa ba su shekara ba, kaga an samu matsala. Wa ila zalika ashara bi qawlihi, a nan malam ya nuni cewa la zakata ala man lam tablugh hissatuhu adadu zakati, wanda ka san shi ko raban shi a cikin haɗakar ba su kai yadda zai fara fidda zakka ba, to ba komai akan shi, kai za kaɗai za a ƙirga ma a hitan maka, duk da gashi tare suke kiwo. Li umumi qawlihi alaihi salatu wassalam, saboda faɗin manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi da yake cewa laysa fi ma duna khamsi zawdin sadaqa, abin da bai kai raƙumi 5 ba babu zakka akan shi, ma'ana duk abin da bai kai nisabi ba babu. Wa minha an yakuna mukhatibaini bi zakati, sharadi na uku ya zama dukkan su su biyun kowanne ana zakat ta wajaba kan shi, an buƙaci ya ba da zakka. Ina akwai wanda zakka ba ta yi ba, ba ta wajaba kan shi ba. Itirazan min an yakuna abdaini, dan aka tange ka daga kare zanto masu dabbobin, ni ina da 40, wannan na da 40, amma bayi ne, kaga bawa bai babu zakka a kan shi. Au kafirai ne, ko kuma kafirai guda biyu. Mun fahimta? Ko ni ɗa ne, kai bawa ne, amma mun haɗa, to wannan haɗakar ba za ta yi amfani ba gare ka kai, ba za a kasafta da naka ba, domin shi bawa ba zakka kan shi, sai dai na wani kaɗai za a fitar. Mun ji wannan sharaɗi. Wa minha an yattahida al-fahal, sharaɗi na gaba ya zanto bajimi ɗaya ke barbararsu su duka, da nawan da naka, ya zama bajimin raƙumin shi ke bibiyar garken. Mun fahimta? Ko bajimin san shi ne uban garken, ko bunsurin, ko mun fahimta? Ma'ana akwai wannan haɗakar mazajen a tsakaninsu. To sharaɗi na gaba kenan. Warra'i, sannan ya zanto mai kiwo ɗaya ke kora su. Mun haɗa da kai muna biyan mutum ɗaya yana zuwa mana kiwo. Wal mirah, sannan ya zanto in sun dawo gida inda suke kwana wuri ɗaya ne, amma in sun dawo nawa za su gida, naka su tafi gida, to sharaɗi ya faɗi. Ka ji sharaɗin haɗaka ko? Sannan wal mar'a, ya zama saura guda suke zuwa kiwo, makiwatar ɗaya ce. Waddalu, ya zanto in an gangaro da su inda za su sha ruwa, guga ɗaya za a guga ɗaya ko a tafki ɗaya ko a rahi ɗaya suke shan ruwa. Wal mabitu, wurin kwanansu ɗaya. Hulɗa kenan. Mun fahimta? To kaga nan dabbobi na da naka duk sun haɗu. To sai waɗannan sharuɗan sun cika sannan wancan hukuncin yake faruwa. In mun ni nawa 40, naka 40, nashi 40, 120, mu ba da tinkiya ɗaya, sai wannan sharuɗan sun cika. Mun fahimta? Wa an takuna al-khullatu lil irtifaqi, sannan ya zama duk mun zauna mun ittifaqi mun haɗa kiwon dabbobin ne don mu samu sauƙi. Mu uku ne duka muna da dabbobi, in kowa ya tafi kiwo, To wasu harkokin za su tsaya. Sai muka yi mitin, wani kaga tunda a ƙauyen nan muke, ni ina da tumakai 40, kai kana da su, kai ma kana da su, kuma haɗa su wuri ɗaya. Yau kai ka je kiwo, ni kuma in tafi makaranta, wani kuma sai ya tafi kasuwa. So muka dawo da daddare, abin da ya samu a kasuwa ya zo mu ɗan raba a ci, ni kuma abin da na karanto in koya muku, kowa ya ƙaru. Kai kuma ka tafi mana kiwo, gobe kuma sai wannan ya je, jibi kuma sai wannan ya je. Shin akwai sauƙi ko babu? Haka sahabban manzo Allah suka rinka yi, sallallahu alaihi wasallam. Haka suka rinka yi, suna samun sauƙi. Ba su iya tafiya kiwo su bar majalisin manzon Allah, ba su iya zama majalisin ya zama ba abin da za a je a nemo a ci, a bar dabbobi. Sannan kuma ga rumfar kasuwa ba a so ta lalace. Sai su haɗu su yi mitin, makusanta juna, sai kowanne ya ɗauki nauyin kowanne, kuma an dawo da daddare an zo an haɗu, sai kowanne ya bayar da fa'idar da ke wajen shi. To shi yasa aka ce sharaɗin ya zanto an takuna al-khulqatu lil irtifaqi, dan samun sauƙin rayuwa namu muka yi wannan haɗakar, la firaran min zakati, ba dan mu guje ma zakka muka yi haɗakar ba tun da farko. Amma in dan mu guje ma zakka muka yi haɗakar, to nan an samu matsala. Yaya? Mu ƙara? Lokaci? Bayanin ya fito? Allah ka mana muwafaka, bari mu ajiye. Alaikum assalam. Na'am. A ƙara aya? Inda yake cewa wa ila hadha ashara bi qawlihi, anan ne ya nuni da magana shi yake cewa wala yufarriqu baina mujtama'in wala yujma'u baina muftariq baina muftariqin khashyata sadaqa. Ba a haɗa dabbobin da suke rabe ko a raba wanda suke haɗe don gudun zakka. Shi yasa ya nuni zuwa ga wannan, shi yasa aka sa waɗancan sharuɗa ya zama dan lil irtifaqi, dan mu samu sauƙi, la firaran min zakati, ba dan mu gudu zakka ba. Wallahu a'lam. Na'am. A'a, guda biyu za su bayar. Saboda in kana da 240, to guda biyu za ka bayar na 200n can. Ba zai canza ba sai kuma ya kai 300. Ka fahimta? To amma idan sun raba fa, kaga idan suka raba kowa zai ba da ɗaiɗai. Amma idan suka haɗa, to za su ba da biyu. Ka fahimta? In suka haɗa za su ba da biyu, domin me? Daga 200 in ɗaya ta ƙaru za ka fara ba da uku uku har sai ya kai 300. Mafhum? Allah kai mana muwafaqa. Daga 300 ne aka fara na 100, 100, 100, 100. Na'am. Shi ne aka ce a according to percentage. Ni na da 40, kai kana da 80, sai muka haɗu muka ba da tinkiya ɗaya ta 30,000 misali. Ka kai za ka ba da 20,000, ni ba da 10,000. Shi ne aka ce ai aka ce taradani bainahuma bisawiya, according to percentage, daidai wa daida, adadin kasanka, adadin abin da za ka bayar. Wanda ya fi kaso mai yawa shi zai ba da percentage mai yawa. Allah kai mana muwafaqa. Abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu ladansa. Na'am. Kai ba ka cikin zakka, shi kaɗai zai fitar da zakkar shi. Sai ya kai 40 mutum ke da zakka. Shine karatun da muka, sentence ɗin da muka wuce a baya. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. Sanya ɗaukacin al'ummar jihar Kano a cikin addu'a, don fitina ta taso. Fitina ta ɓallo ma wannan jiha. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yayyafa mata ruwa.
Ɗaya kenan. Sannan na biyu, mu taya ɗan uwa a Sheikh Dr. Lawal Abubakar Triumph addu'a. Domin a yanzu dai babu mahaluki da ya tsokale ma 'yan bidiya ido kamar sa. Saboda irin jajircewar shi wajen karantar da tauhidi da bin manhajin malaminsa Malam Jafar. Sabila haka wannan ya sa sun ɗauki karan tsana mai tsanani sun ɗora masa. Sun kuma ɗauki maganganu suna juya su, yuharrifuna al-kalima an mawadi'i. Ba wannan suka fara ba, kwanan baya can sun yi ta hadisin Ummu Harami, suka ga ba makama suka saki, yanzu suka sake kama wannan. Don haka suna nan suna gangan ku, sun yi tarurruka. Yanzu nake ganin waɗansu matasan 'yan bid'a suna cewa idan gwamnati bata ɗauki mataki wasu za su ɗauki doka a hannunsu. Wai da nufin wai me? Wai ya ci mutuncin manzo Allah sallam bisa ga ƙazafi da tawili. Da tawili ba. Ƙazafi da tawili. Wai shine za a ɗauki mataki da doka akan abin da yake ƙazafi ne, akan kuma abin da yake tawili ne na iya ɗaukar fuska guda biyu. Amma su wanda suke yi na cin mutuncin annabi tsirara ne. Ko duk ga clip ɗinsu nan ana gani. Yanzu akwai cin zarafin da ya wuce a samu tsohon banza a zaunar da shi, a ɗibe shi, a ce ga annabi nan zaune. A cikin wannan zamanin, a Kano fa aka yi wannan. Wanda ke son ya ga Shehu Tijjani gashi nan zaune. Mai neman ya ga annabi ga yana. Allah ma da kanshi gashi nan. Ba inda clip ɗin nan bai zagaya ba. Wai masu wannan aƙida da waɗannan shehunan duk sun bar wannan ya wuce. Amma kuma sun zo suna magana akan abin da ba karama ba ce ko ba mu'ujiza ba ce, don mu'ujiza annabi kaɗai ke zuwa da ita, wani bai isa ya samu ba. Shi ne fa bayanin da malam ke yi. Kar ku ɗauko waɗansu abubuwa na ƙarerai ku ce mu'ujiza ce. Manzon Allah ya wadatu daga sai an mai ƙarya, darajar shi ta wuce haka. A'a, ku bar shi da mu'ujizar da Allah ya bashi, ya bashi abin da bai ba kowa ba. Sannan sharaɗin mu'ujiza ya zama annabi kaɗai yake da ita, wani ba su tarayya da shi a cikinta. In ko wani zai samu, shi ma ya samu, wannan ba sunanta mu'ujiza. Shine fa duk salon zancen da yake so ya nuna musu, ya bayyana musu. Ayi suka ce ai ya ma ci mutuncin annabi. Me ya dalili? Saboda ya ce akan samu wasu dabbobi a haife su da kwalli. Sai ga wani shehin ɗariƙa ya zauna ya ce manzon Allah hankaka ne. A nan garin Kaduna yana nan. Mai hular ɗan wanzan. Ga kilif ɗin nan yana yawo a social media. In ka ga hankaka, mafi munin dabba da manzon Allah ya ce an ganta a kashe. Amma bai ji kunyar jingina ta ga annabi. Wai masu duk irin waɗannan aƙida suke da tsohon da ya zauna fa akan kujera yana faɗin mugun maganar da takadu samawati ya tafattarna minhu wa tanshaqqu al-ard wa takhiru al-jibalu hadda. Amma suna girmama shi, waliyi ne, suna ganin shi waliyi ne. Da ya zauna yana maganar cewa in an tattara sahabban manzon Allah da suka musulunta a hannun shi kwata-kwata su 100,000 nawa, to shi mutum miliyan nawa suka musulunta a hannun shi? Me yake ƙoƙarin nunawa? Sannan kwata-kwata idan ka bincika, manzon Allah shekarar shi 13 yana sallah, shi kuma yau shekarar shi 70 yana sallah. Duk masu wannan cin mutuncin fa suna cikin waɗannan mutanen da wai su ne suke da ƙorafi akan wai su an taɓa mutuncin annabi, wanda su kullum mutuncin manzon Allah a araha. Mutum ne miƙe ya ce ko annabi ya dawo yanzu ya ce kasi maulidi, wallahi ba za su yi mai biyayya ba sai sun yi. Amma duk wannan ba cin mutunci ba ne. Kenan su ya nuna shehunansu da suka ce su yi maulidi sun fi manzon Allah, amma ba wanda ya damu. Don haka waɗannan fitintunu Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya baiwa shugabannin jihar Kano ikon yin adalci. Duk da mun fara ganin alamun ba za su ba. Dan in dai gwamnatin bata barranta daga maganganun mataimakin gwamnan jihar Kano da ya faɗa jiya ba, to akwai alamun akwai wata dasisa da suka binne. Inda yana faɗin cewa abin da ya faru da Abdul Jabbar siyasa ce kawai, an zalunce shi. Yanzu su yanzu sun zo kan gwamnati, su ba za su yi siyasa ba, za su taimake shi ko. Mun fahimta? To don haka yanzu su ma suna son yanzu maganar Lawal Triumph su zo su mai da ita siyasar kenan. To muna fata gwamnatin jihar Kano ta yi ƙoƙarin barranta daga waɗannan lafuzza da maganganu kamar yadda coalition na Ahlus Sunna na jihar Kano suka fito suka bayyana. Allah ka sanya mana mafita. Allah ka zaunar da ƙasashen mu lafiya. Allah ka zaunar da garuruwan mu lafiya. Waɗanda suke ƙoƙarin haddasa mana fitina da tayar da hankali, Allah muna roƙonka ka zaunar da mu lafiya, ka mai da fitinar su a tsakaninsu. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. وصلى الله على